Wannan rikicin ƙasar Falasɗin ɗin nan, kamar yadda yanzu na ga wasu malamai sun fara magana, wai ana ce 'yan Shi'a ne ko 'yan biɗa ne ko wani abu, Allahu alamu. Wannan kuskure ne da kuma jahilci da raba kan al'umman musulmi. Bayan da za ɗan uwanka musulmi yana cikin damuwa, wai kai ka fito ka ce ai ɗan Shi'a ne, ko ka fito ka ce wai ɗan biɗa ne. Wayannan Falastinawan 'yan uwanmu ne. Kowane aƙida akwai a cikinsu, kowane irin aƙida akwai a cikinsu. Idan kana da awan kai cewa kai ɗan Shi'a ne, akwai 'yan Shi'a cikin Falastinawa. Idan ka ce kai ɗan Izala ne, ma'ana ɗan Wahabiyya Salafiya, akwai ɗan Wahabiyya a cikinsu. In kai sufi ne, sufaye ma suna nan da yawa cikinsu. Abin da ya zamo Larabawa yau sun haɗa kalma ɗaya, dukkaninsu sun ce suna goyon bayansu. Yau sai a samu wasu wanda suke useless, bakaken fata, wai mutum ya ce wai yan Shi'a ne ko yan kaza ne, wai yana ma murna ne bala'i ya faɗa musulmai yan uwansa. Yanzu lalacewar musulmai ya kai haka. Yanzu idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, bai isa ka ba shi alfarman musulunci ba. Mutum yana la ilaha illallah, yana sallah biyar, na zakka, na azumi, na aikin hajji, sai ka ce sai ya shiga kungiyanka. Wannan zalunci ne, wannan kuskure ne. Ba abin da ya karya musulmai a ƙasar nan yau ake ta wani Arewa is bleeding ko menene, duk dalilin wannan abin ne. Ba wanda zai ji sautin mu, ba wanda zai ji muryar mu. An mai da mu rababbu, mun ware, mun zama daban-daban. Dole mu tsaya mu yi abin da shine daidai. Dole mu tsaya mu yi abin da shine daidai. Amma a rarraba mu, wannan yayi can, wannan yayi nan, kawai don wani manufanka. Wajibin dukkanin musulmi ne idan an taɓa ɗan uwansa musulmi ya ja zuciyarsa. Mafi saukin abin da za ka yi in ba za ka taimaki ɗan uwanka musulmi ba, ka masa addu'a. Kirista dai a zamanin manzan Allah suka zamto suna yaƙi da mushrikai, amma manzan Allah baƙin ciki suke yi kar a yi nasara kan Kirista, domin Kirista sun yarda da akwai Allah. Ko da a ce sun ce yana da ɗa, amma ai sun yarda akwai Allah. Su wancan ba su yarda da akwai Allah ba. Lokacin da aka yi nasara kan Kirista, har isgili ake annabi, ana musu isgili. Allah ya ce alif lam mim gulibatur rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansur man yasha. Allah ya ce yafrahu al-mu'minun, mu'minai ma da su yi farin ciki idan har Kirista suka yi nasara, sai da su sun yadda da akwai Allah. Yau a ce Kirista ne mushrikai suke yakan su akan zalunci, da mu ji zafi. Domin menene? Kowa ne sun yadda akwai addini, akwai Allah ma, sun ma da Annabi Isa. Amma ya wayannan musulmai ne yan uwanmu, ana bombin din yara jarirai, ana kashe ƙananan yara, ba za ka musu addu'a ba, wai ka ce wai yan biɗa ne ko yan Shi'a ne? Ina nan ku da magana yan biɗa ko wani magana yan Shi'a? Ana magana musulmai. Sahabin Annabi Muhammadu, sahabin manzon Allah, wanda Usama ibn Zaid, hibbu Rasulillahi ibnu hibbi Rasulillah, ana ce mishi masoyin Annabi dan masoyin Annabi. Ya zamto an fita yaƙi, ana yaƙi, wani mutumi sai ya zo ya kashe musulmai. In an nufi sai ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ya sake ja ba, sai ya dawo ya sake kashe ku. Usama ya ce kai, wannan ba zan bar shi ba. Usama ya dago ya nufo shi, ya daga takobi yana la ilaha illallah. Kafin ya ankara, Usama ya sare shi. Kai, sahabbai suka ce mu fa mu taba ganin wani ya ce la ilaha, annabi ya ce kashe shi ba, mu taba gani ba. Usama fa tare da sahabban yayi kariya ya bayar wa annabi. Ana dawa gida suka gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, bana a yaƙin mako abin mamaki, wani mutumi yakan sari mutane kuma an zo da sare shi sai ce la ilaha illallah, Usama ya kashe shi. Manzo Allah aka ga canzansa ya canza, launin annabi ya canza. Usaman nan ya kai ga cewa in ana neman annabi ya ba da wani abu ko ya abin da annabi bai so, in an tura shi ko daga ya faɗa, manzo Allah sai ce na yi.
Yanda annabi ya riƙe Sayyidina Hassan da Husaini, haka annabi ya riƙe Sayyidina Usamatu. Ya ɗauke shi kamar mukamin jika, sai da yanda yake da kusanci da annabi da soyayyar da manzan Allah yake masa. Kuma shine ƙarshen kwamandan manzan Allah duniya. Amma annabi ya ce, ya Usama, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Yace Usama, yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah? Usama ya ce, ya Rasulullahi, eh, ya faɗa amma tsoro yake ji. Manzo Allah ce kaskashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce eh annabi, tsoro na gafa ya ji, ba faɗan Allah ya faɗa ba. Manzo Allah ya ce, afala shaqaqta qalba? Shin me yasa baka tsaga zuciyarsa kaga dan tsoro ya faɗa ko gaskiya ya faɗa ba? Ya ce to fa kaifa taf'alu bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Ba ni labari Usama, ya za ka yi ran kiyama in la ilaha illallah ta zo tana cewa ga wani ya faɗe ni an kashe shi a nema masa jini, ya za ka yi? Ya ce wallahi sai da na ji dama ban musulunta ba sai ranar bayan abin ya faru. Hibbu rasulillahi Ibnu hibbi rasulillah, akan la ilaha illallah ɗaya da wanda ya faɗa yana mai zargin kafirci dan na kashe musulmi, amma ya zamto Allah ya tuhume shi da wannan da harshen manzan Allah. To yaya za a yi kai kuma wani figigge da kai ɗan tasha ka zo ka kalli musulmai ka ce musu wai ayyan bid'a ne, in an kashe su ma musulunci a wayan to shikenan mun ci su yan bid'a ne. Su banu Isra'ila Ahlus sunna ne? Su Yahudawan Ahlus sunna ne? A mun yadda yan bid'a ne, an kashe yan bid'a, an kashe yan shi'a. To su Yahudawan Ahlus sunna ne? Duk wahabiyan suka kai Saudi Arabia? Saudi Arabian da kuma ita yau ta fito ta ce tana goyon bayan su Falasɗinawa, sai da ana kashe musulmi. In ba su yi kishin musulunci ba za su yi kishin larabci. Jama'a, wannan shine bala'in da ya faɗa mana. Da ga duk garuruwan mu abin da muke fama da shi kenan. Ga garin da ga musulmai su ne 70%, amma ya ga ba su da amfani, ba su da amfani. Wani ɗan iska ya zo shi ya dawo daga yawon sharholiyansa, ya zo ya ce ai yan bid'a ne. Shikenan kawai, shikenan sai ce yan bid'a ne. Idan mutum yana daga yawon sharholiya, na'am, in mutum yana daga yawon sharholiya kawai sai zo ya kalli musulmin gari ya ce wayan bid'a ne. To waye ba dan bid'a ba yanzu a irin tarifin ku ga bid'a ne? Waye ba dan bid'a ba a ta'arifin ku ga bid'a? Komai dan bid'a, ko makiya annabi kuna ce wasu yan bid'a. Kai fa makiyin annabi ne kana ce mutane yan bid'a. Duk wanda ya bura fisfika ce yan bid'a, ku ce makiyin annabi. Kar ku yadda ne sake ce ku dan bid'a ku tsaya wai kuna bayani ai kullu bid'atin dalala kullu da mun gane malamai sun bata lokacin su. Yaro za a aje shi a islamiya sati biyu yana gara taya, kawai ya zo shiga islamiya an koya mai hadisin wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nar. Sai ya zo ya samu limamin garin ku kawai sai ya ce wa liman ai kai dan bid'a ne. Shikenan liman ya dinga kawo karatu, Allah ya ce kaza da bai kaga mai sake ce kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin fin nar, ai kai dan bid'a ne. A hadisi ɗaya kuma baka fahimce ta ba, ka murɗa ta nan ka murɗa ta can, kuma ni in ta ma karatu, ta yaya zan ma karatu? Wani ya zo ja wannan bidiyon, wai ya ji na ce mun ba da dama duk wanda bai yarda da maulidi ba ya zo. Mun yi karatu, mun tabbatar da dalilai, sai muka ce duk wanda bai yadda ba mun ba shi dama, kuma ko a nan ne mun ba shi dama. Duk wanda bai yarda da maulidi ba a nan wajen, ko yana jin sifika ta kai masa, ko kafin mu tafi ne gobe ƙarfe 5 kenan ko in ma ba maulidi ba ne ya zo. Kawai sai ya gangaro, ashe shi ma yadda ta hadisin kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin finnar. Wai yana zuwa sai ya ce min maulidi bid'a ne, manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin finnar, Allahu akbar. Sai na ce a wannan yanzu kai magana kuma yi masu kabbara yi ku dakata yi tukunna yi, yanzu shi magana yi me maulidi? Maulidi ana kiɗa ana rawa, annabi bai ba, bai fita da yan mata an yi kaza ba, an yi kaza. Sai da ya gama na ce masa wani littafi ne, karanta mu a littafi, buɗe littafi ya karanta mu wannan ne maulidi. To komai ne an faɗa a littafi bayan gashi nan ku ina ce masa a'a ba hayaniya ba, meye maulidi? Bai ma san ma menene maulidi ba, kwata kwata bai san ma meye maulidi ba.
Muna yawan ɓata lokacinmu ga wanda jahilai ne, ba san ma addini ba. Shi yasa ba su yadda zauna muƙabala da su, ba su yadda. In an yi zaman ma ɗaya, in wani ya gudu shikenan, ya gudu yanda ka san gujajen biri, ba zai taɓa dawowa ba. Menene maulidi tukun? Bai ma sani ba. Balle mutum a ɗariƙa, ɗariƙa me ɗariƙa bai sani ba. Sai ga mutum kawai ta yan bida ne, ai ku yan ɗariƙa ne, duk ɗan ɗariƙa ɗan bida ne, shi Ahlus sunna ne. Wani an kira ni wai gashi wai yana magana wai yan ɗariƙa yan bid'a ne, yana faɗa wai za su yi magana. Na ce a malami ne, suka ce malami ne. Na ce to ku bashi waya. Ashe ya tara su ne na musu wa'azi, sai aka samu ɗaya Allah ya sa yana ɗan bibiyan karatukan, sai ce shi fa gaskiya bai gamsu da wa'azin malamin nan ba. To Allah ya sa kuma ya zauna da su, su suke bashi. To haka suna da ikon su ce za su nemi wani malami bare musu ba. Aka kira ni, nace to bismillah malam, a ina Ahlus sunna ta zo a Qur'ani ko hadisi? Ahlus sunna nace eh. Ahlus sunna baka ce? Nace shi dai nace Ahlus sunna a Qur'ani ko a hadisi? Duk Qur'ani babu Ahlus sunna, duk hadisin annabi babu Ahlus sunna. Ba wani sahabi da aka ce wai kai Ahlus sunna ne, babu. Ba yanda annabi ta ce Ahlus sunna ne. Ita Ahlus sunna kanta na asalin ma kuma to ita kanta ka ce kai Ahlus sunna ne ma, ita ma bid'a ce. Duk duniya ba wanda ya sai ka maka, duk duniya na ma da mahaukaci, ba wanda ya sai ka maka wai yanda wani sahabi wai ya ce ni Ahlus sunna ne, Allah wani ba wannan sahabi babu shi. Balle kana kwanan nan iza zilzilatil ardu, dan an yi girgizan kasa ku ce ko yan izala ne. Da ba ku taba mu ba, ba za mu taba ku ba. Wanda bai soke mu, mu ba mu sukansa. Kun taba jin mun zauna muna raddi wa yan shi'a? Yan shi'a sun taba taba mu so ɗaya. Wani sojan gona ya shiga cikin mu yayi da wani dariƙa ya kukkulun duma sai na Umar Ashar. Muka yi sati da kwana 10 muna marka. Suka ce wa su ba dan cikin su ba ne. Muka ce to da tun farko mu ba da ka bai haka ba. Muka janye shi, ba ruwan mu, ba mu taɓa wanda bai taɓa mu ba. Kun taɓa jin muna zagin Kirista? Ba mu ji sun zage mu ba. Lakum dinukum waliya din. Amma duk Qur'ani babu Ahlus sunna wal jama'a, babu shi. Kuma in ma an sami Ahlus sunnan, an same shi bayan sabihai tabi'ai ne. Kuma wanda aka same su ake cewa Ahlus sunnan sufaye ne mu. Babu wani ba wahabi ko ba salafi da aka kira shi da Ahlus sunna, babu. Mu sufaye mu ne ake cewa Ahlus sunna. Irin su al-Imam Shafi'i, malamin malaman Imam Bukhari, su ma almajiran sufaye ne. Farkon wanda aka fara karantar da sufanci ta wajensa shine al-Imam al-Hasan al-Basri. Hasan al-Basri nan kuma Rabibu sayyidatuna Ummu Salamata ne, matan manzon Allah. Farkon sufi da aka fara kiransa da sufi al-Imam al-Hasan al-Basri ne. Shi kuma Hasan al-Basri nan nace muku dan rainan matan manzon Allah ne. Sufi na farko. Banda sufanci a ce da a ciro ta a aikin annabi, ba ma haka ba, a'a, banda Ahlus suffa. Har yau in mun je Madina, wajen da muke zama wajen Ahlus suffa ne, yanda suke zauna nan Maulana Mushi Ibrahim yake zama nan, dukkanin masoya annabi suke zuwa su zauna wannan wajen. Ahlus suffan baya rabuwa da mutane, domin in ka zauna kawai raudan annabi ake gani. Sahabban annabi ne suke zama a wannan wajen, suna nan kuma su Ahlus suffa ne. Al-Imamu Shafi'i, wasu ka ce masa, kai ya Imamu, irin ilimin kan nan da tarin gwalagwalan abin da ka sani, amma kullum sai kana zuwa wajen sufaye. Yana zuwa wajen irin su al-Imamu Shaibanur Ra'i. Shaibanur Ra'i nan sufi ne, sannan ya je zauna gaban su. Imamu Shafi'i ba ke magana, wa ma adraka man huwa Imamu Shafi'i? Imamu Shafi'i ne wanda ya haddace Muwatta Malik a kwana 11. Muwatta Malik. A hakan Imamu Shafi'i ya je samu sufi al-Imamu Waki, ya ce masa, ya Waki'u, ya sufi, ya ce na zo ni yanzu ba na haddace karatu. Wai wanda ya haddace Muwadda kwana 11, wai yana ya ce shakautu ila Waqi'in su a hibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa qala bi anna al-ilma nurun wa nurul lahi la yuda li asi. Yace masa kana saban Allah ne, kaga su biyu su ba ruwan su, saban Allah kake, ka bar sabo. Shi sufi Imam Shafi daga lokacin da ya bi maganar Waki'u, sai da ya kai ga idan zai karanta littafi sai ya rufe wannan shafin, don ya kalla kamar photocopy ya haddace. Duk shafin da ya buɗe ya gani to ya haddace. Shi yasa baya son ganin abin da bai son ya riƙe. Amma al-Imam Shafi haka zai tashi je irin wajen su Shaibanur Ra'i ya zauna ya kwantar da kai. Jinin Annabi Muhammad ne, kuma dan Sayyidatuna Fadima ne. Imam Shafi jikan Annabi ne. Imam Malik bai bar wani aya daga cikin almajiransa fiye da Imam Shafi ba, amma almajiran sufaye ne. Har sai ta kai ga Imam Shafi da ida aka tambaye shi, ya ce kai, ya ce wallahi laqad istafattu minhum ma lam astafid min gharihim. Na amfanu da sufaye abin da tun da nake a duniya ban taba gani a wajen wani ba. Yace daga cikin abin da na amfana shine qauluhum alwaqtu kasayfi ko alwaqtu sayfun in lam taqdahu qadaka. Yace sufaye suna gaya maka lokaci takwabi ne, kai amfani da shi ka yanka ko kuma ya yanke ka. Ma'ana fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikri salatan wa madhan minhu kan sirtu jailama. Yace daga cikin abin da na samu shine shaggil nafsaka bil khairi wa in lam tashgalha bil khairi shagalatka bi sharri, shagalatka bi sharri. Ka shagaltar da ranka da yawan yin alkhairi, in ba ka ba za ta kai ka zuwa ga sharri. Wannan Imamu Shafi'i ake magana. Mu kuma irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda shi ake ce masa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, shi ma almajirin sufaye ne. Ka je ka tambayi suwaye Abu Hamzatul Baghdadi, malamin Imam Ahmad bin Hanbal ne, sufi ne. Lokacin ba maganan wata salafiya ko salafiya ne ko ana maganan babu wani wajen suna wani iya yi, duk babu su, kuma sufayen ake faɗa. Abu Hamzatul Baghdadi malamin Imam Ahmad ibn Hanbal ya kai ga cewa idan ya zo zauna a gaban Abu Hamzatul Baghdadi yana ɗaukan ilimi, kai sai ta kai ga cewa bayan ma ya girma ya zama shehin, ana ganin shi mai mazaba ne, duk fata wanda kawai Imam Ahmad ibn Hanbal ko ya amsa sai ya je ya tambayi Abu Hamzatul Baghdadi, ya ce ya Maulana, me kake gani akan fatawa kaza? Abu Hamzatul Baghdadi ya gaya masa abin da ya gani. Sai wasu suka ce masa a wannan kullum ana faɗi ana ce malami ne, malami ne, wala ba wani abin da ya sani. Ya ce kai, wa ya gaya muku? Ya ce akwai ilimi bayan abin da ya sani, duk abin da bai sani ba ilimi ba ne. Ana maganan sufaye, ya ce waɗansa ka yi a hankali, je ka zauna gaban su, hum qaumun balagu maqaman fil ikhlasi ma lam nablugu. Wasu mutane ne sufaye sun kai muqami a ilimin ikhlasi, sun tsarkake zuciyarsu, mu abin da har yanzu ba mu samu ba kenan. Ka je ka ba mu kai wannan mukamin ba. Idan mu koma wajen al-Imam Malik, wanda ana ganin sa malamin da a alamu kullu a alamu kai la yujadu aliman dai, ba wani malami da ya kai shi, wanda manzo Allah ya faɗa cewa yushaku an yadriba an-nasu akbad al-ibli fala yajiduna aliman a'lama min alim al-madina. To Imam Malik din yana cewa man tasawwafa walam yatafaqqaha faqad tazandaka, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaka, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Yace duk wanda ya san sufanci zalla babu fiqhu, ya ce wannan zindiki ne, domin da ya zo baya sallah, baya zakka, baya kaza, ya gamsu kawai da falalan Allah he faɗi. Amma kuma idan ya hada da fiqhu, ya zama kawai fiqhun ya sani ba ruwan shi sufanci, zai zama fasiki, zai ta kallon mutane a matsayin fasikai, shi kuma fasikin ne shi. Da yaranka zai ce tab alolanka bayi yi, na ga baka wanke hannu nan, baka gugurjewa, baka cuccuɗa kuma to hala ba alolanka shekara 40 ba karɓa. Shikenan daga nan ya karya ma sallah ma. Sannan kuma sai ta hukunta mutane, shi kuma ya bar kansa ya zama fasiki. Zai ta amfani da zahiri kawai, ba ruwan shi da baɗinin zuciyarsa. Ya ce amma an ka ɗabi ka zama mu haƙiƙi mu dankiki dan haƙiƙa na haƙiƙa, ba dan haƙiƙa da ma'anan me sunansu, ɗan me sunansu ibahiyun. Idan mutum ya zama yana yin abu na saban Allah yana da awasa, wannan son shi ibahiyyi, ba wai dan haƙiƙa ba. Amma yan haƙiƙa ana magana su Maulana Shehu Ibrahim, Shehu shari'ati wal haqiqati, ana magana irin su Sultanul Auliya Isa Qadir Jilani, ana magana irin su Qutbi al-Imam Shazali. Wannan su ne sufaye. Kuma duk duniya har yau ka kawo wani littafi da wanda ana karanta shi wabiyawa ne, wani littafin dukkan littafin da ake karanta sufaye ne suka rubuta shi. Shiga Bukhari zaka ya ce haddasana wani as-sufi, wani ne ban hadisin sufi ne. Sufayen dai su ne. Ka je ka dukkan littafan nan su tun daga Ahadari, Kawaidi, waye ne, dukkanin su sufaye ne suka. Da ka ji dan dariƙar Rufa'iyya, dan dariƙar Shaziliya, dan dariƙar kaza. Yau rana a tsaka kata wani ya ce wai kuma duk sufaye su ne yan bid'a, shi dan sunna ne.
Ahlus sunna sun fi takwas ne, kuma gaba ɗayan su babu salafiyya, babu salafiyya, ba wahabiyya. Sa ku daina wahalar da kanku. Duk wanda ya ce muku ko yan biɗa ne, yasa kwanan nan akwai karatun da muka ɗauko episode insha Allah da ta yi dogon zango duk ranar Asabar muna yi, mai suna 'Yan biɗa da rigan Ahlus sunna, 'yan biɗa da rigan Ahlus sunna. Za mu yi ƙoƙari he mun tona asirin duk wani ɗan biɗa da yake da wani sunna. Ka ce maulidi biɗa ne, amma masallacin ka kaje ka gina masallaci, wani ya zo ya same ni wai kullu bid'atin dalala. He na ce masa kawo wake, annabi ya taɓa cin wake da shinkafa? Ka san sai na duro masa ta yanda bai sani ba. Ya zata ma zan ce masa ai musabakan Qur'ani, ce ni ba na yi. Sai na ce masa annabi ya taɓa cin wake da shinkafa? Ai wannan abinci ne. Na ce kullu bid'atin dalala. Ka ce mun annabi ya taɓa cin fried rice, ya taɓa cin masa, ya taɓa cin biredi? Sai ah malam, ana maganan addini ka koma maganan abinci. Na ce ah to in ba addini ba ne to ci alade, ka ci alade in ba addini ba ne. Kada wani ya ce maka ai wannan addini wanda ba komi duk abin da musulmi zai addini ne. Ba wani abin da musulmi zai rigan da ka sa shi kanshi addini ne. In ba addini ba ne to safan ka fita ka yawo. In ba addini ba ne, ashe addini ya shiga ciki, dole ne da addini. Ba wani abin da ba addini a cikinsa, ba abin da ba addini. Shi yasa daga lokacin da aka zo wa ce bid'atun diniyatun wa bid'atun duniyatun, haka ba su gawa wai ai bid'a akwai na duniya akwai na addini. Ce to wa ya faɗa? Annabi ne? Ka ce kullu kuma ka zo ka sake rarrabewa, ya kake ganin biyu ne? Kawai dan nama tambaya ɗaya ina son hana ka cin shinkafa da wake. Duk wanda ya zai ce maka kullu bid'atin dalala, fara kallon rigan shi. Annabi ya sa irin wannan? Duk kayan da muke sa nan ba wanda annabi ya taɓa sa irin shi. Kafin ma a je dan galawando, kafin a je dan galawando, annabi ya taɓa sa wando? Manzo Allah bai taɓa sa wando ba ko so ɗaya. Ruwaya ma ta nuna so ɗaya annabi ya riƙe wando, ya ce kai ina ma da za a sa wa mata. So ɗaya, so ɗaya tak annabi ya riƙe wando. Yan uwa, so ɗaya. To ya za mu yi mu zo mu canza magana? Abin da ya sa na kawo muku wannan abin ya kai ga cewa wai ana kashe musulmi, wai kana cewa yan biɗa ne ko yan shi'a ne. Yanzu mutanen da ake sata a Zamfara ake ta ce to Arewa is bleeding, mun san su waye ne. Ba har kiristan in an ɗauke su muna jin baƙin ciki ba. Ana so muna son a bar mu kowa ya rayu. Muna da freedom of movement, freedom of religion, kowa yana da freedom ne ya rayu. Amma ta yayin da kuma muna so mu koka akan arewa, muna kuma murna an kashe wasu a Falasɗin, wayan biɗa ne. Dan Allah da annabi, wannan kalmar biɗan mu kula da kyau. Amma in an ƙi, za mu yaye geza, za mu yaye labule da toci masu haske. In Allah da sai mun haska ma duniya suwaye yan biɗa na hakika. Ba su yin maulidin annabi, suna yin maulidi wa Abdul Wahab. Ba su yin maulidin manzo Allah, amma suna yi wa Abdul Wahab. Suna yin maulidi wa kasan nan. Ko nan da aka yi 1 October mun ga bidiyo shugaban su yana cewa ai da Sardauna dai taso da Abubakar Tafawa Balewa da su ji daɗi yau ranar tuna da su ne. Ƙasa muna mata murna, muna mata addu'a ta ci gaba. Mu musulmai ba ci gaba ba murna samun manzon Allah. Sai a ce ai biɗa da ake nufi a addini, kuma inda kun ce maulidi ba addini ba ne, to mun ce maulidi ba addini ba ne, zo kai. Maulidi ba addini ba ne, zo kai. Ana muku wayo, wai mai addini ne tukunna? Inna dina inda Allahi al-islam. Maulidi ba addini ba ne, wannan ba shi muke magana ba. A'a, maulidi ba musulunci ba ne. In ka ce yayin fara ma tambaya, ka zo ka zauna aran makaranta Qur'ani ya karanta Fatiha, ba musulunci ba ne? Maganar manzon Allah da muke yanzu ba musulunci ba ne? Sai kawai in an zo maulidi ne kada ya ce kawai ba addini ba ne. To wai ga muku addini? To ai ba addini, abu ɗaya ne, musulunci. Shi ko musulunci Allah hadisi ya mana bayani me al-islam: anta abdullah, an tashhadu bi la ilaha illallah wa an tuqima sala wa ita zakka. Wayannan su ne addini. To amma kuma bayan su akwai al-iman, al-ihsan, duk kuma cikin addinin ne. Dan Allah ku kula da wannan abun. Na ji zafin labarin ne ɗazu ɗazu nake ganin wani ɗan iska a mummuke yana cewa wai ai yan biɗa ne shi ya sa ma yan kaza ne. Ku daina haka dan Allah, a haɗa kai.
Allah taimake mu.